شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Wanda Allah ta'ala ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici, wanda Allah ya kaddara masa bata babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautata ya zuwa ranar sakamako. Mutanen da aka yi musu uzuri su sha azumi su 12, su za mu tattauna akan wannan darasi namu na shida a cikin wannan shiri na Guzurin Ramadan. Akwai mutum 12 saboda rahamar Allah da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da sauƙaƙawarsa da kuma rangwamensa ga bayi. An duba wasu mutane da suke da larurori, an kasa su kashi-kashi har 12 waɗanda suna iya sauke azumi ko su sha azumi saboda waɗannan dalilai da za mu lissafo guda 12. Kowanne daga cikin 12 nan kuma akwai uzurin da ya sa zai sha, sannan akwai cikinsu waɗanda ramuwa kawai za su yi ta azumin da suka sha, akwai kuma waɗanda ciyarwa kawai za su yi, ba za su yi ramuwa ba, akwai kuma waɗanda ba za su yi ramuwa ba, ba za su ciyar ba, amma babu waɗanda za su haɗa ramuwa da ciyarwa. Duk da akwai malaman da suka faɗa haka, amma wannan mas'ala ta yi tsauri, don haka ba a ba da fatawa da ita. Huɗu mata ne, ko mu ce shida mata ne. Biyu mace mai ciki wanda cikin yake ba ta wahala in ta yi azumi, da mai shayarwa wanda in tana shayarwa ɗanta ba zai samu nono ba ko ba zai samu madara da gare ta ba in tana azumi. Ga azumi ya kama tana shayarwa, ta gwada sau ɗaya, ta gwada sau biyu, ta ga duk sanda take azumi ɗanta zai ta kuka, baya samun nono daga jikinta saboda rashin azumin ya sa nonon ya ƙafe ko ya yi ƙaranci. To wannan dalilin, saboda tausayin wannan jaririn nata, saboda tausayawa wannan jaririn nata, saboda tausayin da Allah yake wa jarirai da ƙananan yara da mata, sai Allah ta'ala cikin rahamarsa da jin ƙansa da afuwarsa ya khaffafa mata, ya sauƙaƙa mata cewa ta aje azumin domin ta shayar da ɗanta. Shayar da ɗan ya fi muhimmanci akan ta yi azumin ɗan ya sha wahala. Wannan shi kuma yana ciki, ba a ma riga an haife shi ba. Uwarsa ta gwada, ba dukkan mai ciki ce take aje azumi ba, ba dukkan mai shayarwa ce take aje azumi ba, sai mai shayarwar da ta san azumin ba zai haɗu da shayarwar ba, sai mai cikin da ta san cikin ba zai haɗu da azumin ba. Ta ɗau azumi ɗaya ta kai da kyar, ta je likita ya ce, ke in fa kina son rayuwarki da rayuwar jaririnki, to fa ki aje azumin nan, saboda ba zai yiwu kina azumi ki awa 13, 14 biki ci abinci ba, biki sha ruwa ba, biki sha magani ba. Wataƙila kuma ke kike aikin gida, ke kike girki, kike dafa abinci, ga yara, ga nauyin ciki. Saboda haka, saboda wannan tausaya wa ɗan da ke ciki kai ya sha wahala, babarsa ta sha wahala, sai aka ɗauke mata wannan azumin, cewa ki aje azumi saboda ɗan cikin nan naki da zai sha wahala ko zai jigata, ko ke za ki sha wahala ki jigata, ko ke da shi za ku sha wahala ku jigata, sai aka sauke miki azumi don ki ji daɗin renon cikinki. Ta iya cikin sabo ne ko tsoho ne ko matsakaici ne, duk ana iya shan wahala. Wata wahalar ta a farkon ciki ne, wata wahalar ta a tsakiyar ciki ne, wata wahalar ta a kusa da haihuwa ne. Saboda haka shi yasa ba za ka iya cewa wace mai ciki ce za ta aje azumi ba, sai ka ce wacce ba za ta iya haɗa azumin wato da cikin ba. Don wata za ka ga tsohon cikin amma tana iya azuminta, wata sabon ciki ne tana iya azuminta, wani matsakaicin ciki ne, tsakiyan ciki ne, wato wata 4 ko 5 ko 6, kuma tana iya azuminta, ba ta da damuwa, ba ta jigata, ɗan cikinta baya jigata, ba ta da wani problem ko ciwon kai ko tsanani, ba ta jin komai, za ta iya azuminta lafiya. To wannan kaga ba dalilin da zai sa ta aje azumi don tana da ciki, saboda me? Tana iya yin azumi da cikin. Waccan kuma gashi tana shayar da ɗan kuma tana azumin, kuma yaron bai rasa madara ba, bai rasa nono ba, yana shan nononsa har zuwa yamma, har wajen magariba, har wajen shan ruwa, yana samun nononsa isasshe. Allah ya bata arzikin tana da wato madarar da ɗanta zai iya sha ba tare da ta jigata ko ya jigata ba. Wannan ba za ka ce ta aje azumi don ba ta da dalilin aje azumi, duk da tana shayarwa za ta iya azuminta.
Waccan duk da tana da ciki za ta iya azuminta, amma waccan ba za ta iya yin azumin ba haɗe da ciki. Waccan ba za ta iya yin azumi ba tare da shayarwa. Dalili, akwai tsoron za ta jigata, akwai tsoron za ta wahala, akwai tsoron za ta kasa, akwai tsoron za ta cutu, akwai tsoron ɗan cikinta zai cutu, akwai tsoron ɗaya daga cikinsu zai cutu. Shi kuma musulunci cutar ad-dararu yuzal, cutar yake gusarwa, cutar yake kawarwa, cutar yake karantawa, cutar ce baya so a same ta da yawa yadda ɗan adam zai iya cutuwa saboda wata ibada. To saboda haka sai ya zama an ɗauke mata yin azumi da ita da mai shayarwa waɗanda suka ji tsoron ɗansu na ciki ko ɗansu na waje. Kun ga kenan ya fitar da mai cikin da ba ta da matsala za ta iya azumi, da mai shayarwar da za ta iya yin azumi ba tare da ta cutu ko ɗan cikinta ya cutu ba, wanda ko ba tare da ta cutu ko jaririnta ya cutu ba. Wanda yasa muke nanatawa, wata kawai da ta ga tana da ciki sai kawai sai ta aji azumi. Wata da ta ga tana shayarwa sai ta aji azumi ba tare da ta fuskanci wata barazana na cewa azumin zai iya cutar da ita ko ya cutar da ɗan cikin ba. Ba tare da ta fuskanci wata barazana cewa azumin zai iya cutar da ita ko ya cutar da wato ainihin ɗan da take shayarwa ba. Kenan kaga ba dukkan mai azumi bace, wato ba dukkan mai ciki bace za ta aji azumi, ba dukkan mai shayarwa bace za ta aji azumi, sai mai ciki da mai shayarwar da suka san in sun yi azumi za su cutu ko ɗan cikinsu zai cutu ko su biyun za su cutu gaba ɗaya. Wataƙila ma sun gwada ko sun samu amintaccen likita ya tabbatar musu da kada su yi, to wannan shari'a tana ba su shawara, ta sauƙaƙa musu, ta kaffafa musu, ta yi musu sauƙi akan su aje wannan azumi. To idan mace ta aje azumi saboda shayarwa ko ta aje azumi saboda ciki, me ya kamata ta yi? To a nan ne aka samu fatoyi daban-daban daban har guda biyar daga magabata dangane ga abin da mai cikin da ta aje azumi da mai shayarwa da ta aje azumi me za su yi idan Ramadana ya wuce. Malamai na farko suka ce sun yi kama da marasa lafiya. Yadda Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, to ita ma ai nau'in rashin lafiya ne yasa ta aje azumi, saboda za ta samu rashin lafiya a kanta ko a kan ɗanta, ko a kanta ko a kan cikinta. Da haka kenan sai ta yi irin abin da wanda ya aje azumi saboda rashin lafiya zai yi, shine ramuwa. Kenan kawai ramuwa za ta yi, ta rama iya azumin da ta sha in ta samu dama ta gama shayarwa ko ta haihu lafiya ba wata matsala, ta samu lafiya, jaririnta ya samu lafiya, to sai ta zo ta rama azumummukan nan da ta sha saboda shayarwa da ta kasa azumi tana shayarwa, ko kuma cikin da ta kasa azumi tana da ciki. Malamai na biyu suka ce kawai cewa za ta yi, ba ma sai ta rama azumin ba, kawai ta ciyar, ita mai ciki ta ƙirga kwanakin da ya hana ta yin azumi saboda ciki, kwana 10 ne, 20 ne, 30 ne, 15 ne, 2 ne, 3 ne, kawai ta ciyar a bakacin wannan azumin. Haka ita ma wacce shayarwa ta hana ta azumi, ita ma ta ƙirga kwanakin ta bayar da wato abin nan ciyarwa a bakacin wannan. Wanda shine fatawa ta biyu. Waɗannan fatawoyi guda biyu su ne suka fi tasiri, su suka fi yawa, su aka fi bayarwa, su suka fi yawo a cikin littattafan malamai. Akwai na uku masu cewa ba za ma ta ciyar ba, ba za ma ta shayar ba. Kamar Malam Ibn Hazm al-Andalusi, shi yana ganin ai ba za su ciyar ba, za su shayar ba, saboda ai su ba dan kan kansu suka aje azumin ba. Wannan ta aje azumi ne saboda jariri, kamar ceton rai ne, kamar ka taho ne ka ga mutum ya faɗa ruwa kana azumi, kuma ba za ka iya ceto shi ba sai ka karya azumin. To an yadda ka ci abinci sannan kai kundin bala ka ɗauko shi a ruwa. Wataƙila in baka ci abinci ba ka samu ƙarfin da zaka je ka jawo shi daga cikin ruwa ba. Ko ka tara ana gobara, kuma gobarar nan tana buƙatar mai ƙarfi mai lafiya, kai kuma ga ka kai ana azumi, sai ka sha ruwa ka samu ƙarfin da zaka iya kashe gobarar. To an yadda ka sha ruwa domin ka ceci waɗancan rayukan da kaga za su halaka, kai ka karya azumin ka ceto su. To suka ce to wannan yayi kama da wannan, ita wannan da ta aje azumi saboda cikinta da wacce ta aje azumi saboda wato jaririnta da take shayarwa, wannan sun yi kama da waɗanda suka yi aje azumi don ceton rai. Saboda haka sun yi aikin agaji ne, sun yi aikin wato ba da gudunmawa ne, first aid suka yi. Saboda haka su je kawai, ba sai sun rama azumi ba sai sun ciyar ba. Amma wannan fatawa ba a aiki da ita, ta Ibn Hazmin ba a ba da ita, ana kawo ta ne kawai a babin ilimi don wata rana in ka gamu da ita ka san akwai wanda ya faɗe ta cikin malamai. Kamar yadda kuma fatawa akasin ta Ibn Hazmin masu cewa za su ciyar kuma za su rama. Wasu malaman sai suka ƙalubalanci fatawar Ibn Hazmin da cewa su ciyar kuma su rama. Me ma'anar su ciyar su rama? In azumin ya zo ta sha azumi 10 saboda ciki da ya kasa, ta kasa azumi saboda shi, ko saboda shawara ta kasa azumi saboda ita, to sai ta rama waɗannan kwanakin sannan kuma sai ta ciyar.
Ta kai azumi kuma ta ciyar da miskini, ta kai azumi, wato in ta sha 10 za ta rama 10, ta ciyar da miskini 10. Kaga waɗannan su sun tsananta, kamar yadda Ibnu Qayyim shi kuma, wato shi Ibnu Hazamin ya sauƙaƙa, su kuma sun kausasa. To waɗannan fatawar da ta yi sauƙi da yawa da wannan da ta yi kauri ta yi tsanani da yawa, duka malamai sun aje ta, don ba za a ce maka kawai kuma ba ciyarwa ba ramuwa ba. Wanda ramuwa ita take tsaya matsayin cewa ko cewa ta tsaya a matsayin ramuwa, amma ba za a haɗa maka biyun ba ko ba za a kore maka biyun ba. Wanda suka kore maka biyun, Alƙur'ani ya kawo da ciyarwa ne da azumi. Wanda ya kasa azumi ya ciyar. To ya kuma za a ce mutum ya kasa azumi kuma a ce ba zai ciyar ba? Ko kuma a'a, ciyarwa a bakacin azumi ne, to kuma ya za ka yi azumi kuma ka ciyar? Ka yi azumi, to ina magana ciyarwa? Ko ka ciyar, ina magana yin azumi? Saboda haka suka ce wanda ya ce ka a ciyar ka a yi azumi, a aje fatawarsa, Allah ya masa rahama. Wanda ya ce a ciyar a rama azumi, a aje fatawarsa, Allah ya masa rahama. Fatawar sai dai a ɗauki wanda ya ce ko dai a ciyar ko dai a rama. Akwai wanda suka yi tafsili suka ce ita mai ciki ita ce za ta rama azumi, amma ita mai shayarwa ai za ta iya neman wanda ta shayar, tunda ana samun wata ta shayar. Saboda haka ita in har ta shayar ɗin ita kanta, ko ɗanta ya ƙi kama nonon wata sai nata, to ita wanda ita ce za ta yi azumi kuma ta ciyar. Suka haɗa mata biyu. To waɗannan fatoyi guda uku duka ba a aiki da su sosai a cikin babin fatawa. An fi amfani da fatawar ramuwa saboda ita ce zo a cikin Alƙur'ani, da ciyarwa ita zo a cikin Alƙur'ani. Wa Allah ta'ala ɗora wa mutum ya ciyar kuma ya ɗora masa ya yi ramuwa. Da haka sai zama fatawar malamai ta fi ba da ƙarfi akan ciyar wannan ko ramuwan nan. Kuma sannan za mu ga a farkon azumi ai Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa azumi ya zo a matakai guda uku ne. Farko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira sai yake yin azumin Ashura da kuma azumin Ayyamul Bidi kafin a wajabta azumi. Yana yin na Ashura, yana kuma yin na Ayyamul Bidi 13, 14, 15. To sannan kuma sai aka zo kuma aka saukar da Ramadana. Sai zama da aka saukar da Ramadana an ba da zaɓi, ko kai azumi ko ka ciyar. Ko kai azumi ko ka ciyar, wato kana da zaɓi. Sai zama jama'a duk sun zaɓi su ciyar ɗin akan su yi azumin. Sai kuma aka saukar da mataki na uku, shine kawai yanzu dole ne a yi azumin kawai, ba za a ciyar ba sai in ana da larurar da za ta sa aji azumi, sannan za a koma babin ciyarwa. To da wannan ne aka samu wato wannan fatoyi suke yawo akan mai ciki da kuma mai shayarwa. Sannan sai mai jinin al'ada da kuma mai jinin biki. Ita wannan jinin al'ada mata suna yin sa wata duk wata wata, wata duk wata biyu biyu, wata duk wata uku uku, wata wata hurhuɗu, wata wata biyar biyar. Ya dangana ga irin yadda Allah ya halicce ta da yadda take jinin al'ada. Wata ta yi kwanaki kaɗan, wata ta yi kwanaki da yawa, wata jinin ya zubo kaɗan ‘yan awanni ne ma, wata kuma ta yi kwanaki mafi yawansa yakan zo kwana 6, kwana 7, shi da mafi daidaitan yawa, mafi yawan mata. Amma wata kan yi uku, wata ta yi biyu, wata ta yi ɗaya, wata ta yi ma fiye da haka. Haka al'adar ta take. To a waɗannan kwanaki da take jinin al'ada ba za ta yi azumi ba, sai ta ƙirga waɗannan kwanakin jinin al'ada ɗin in Ramadana ya wuce, saboda ta sha da dalilin jinin al'ada sai ta rama wannan. Haka wacce ta haihu, akwai jini da ke biyo bayan haihuwa, ana kiransa jinin biki ko jinin nifasi. Yakan ɗauki kwanaki yana zuba, har yakan kai kwana 40 har ma 60. Wata nata kuma yakan zama ma da ta haihu da kwana ɗaya biyu ya ɗauke, sai ta ci gaba da azuminta. Wata da ta haihu, ranar da ta haihu ma jinin ya ɗauke. Wata kuma jinin zai kai wato sai kwana 5 sannan zai ɗauke, wani 10, wani 30, wani 40. Mafi yawansa ana kai shi kwana 40. Daga kwana 40 malamai suke son a tsaya a ci gaba da yin ibada. To wannan jinin haramun ne mace ta yi azumi tana yin jinin al'ada. Haramun ne mace ta yi azumi tana da jinin biki. Saboda haka an sauke mata azumi, tilas ta aje azumi saboda jinin al'ada, tilas ta aje azumi saboda jinin biki. Waɗannan su ne guda huɗu, wato mai ciki da mai shayarwa da mai jinin biki da mai jinin al'ada. Waɗannan haka idan ta idan azumi, amma idan jini ya ɗauke mata kafin alfijir ya keto, ko ba ta yi wanka ba, za ta iya ɗaukan azumi. Haka kuma wacce kuma saura minti ta ɗauko azumin babu jinin al'adar, sai zama saura minti 1 rana ta faɗi sai jinin al'ada ya zo, to azumin wannan rana lalace, saboda zuwan jinin al'ada ana tsaka azumi ya lalata azumi. Haka nan ko macen da wato jinin ya ɗauke mata da daddare sai ta ɗauko azumi, sai kuma tana zuwa rana sai ya dawo, shi ma azumin ya kare. Amma kuma wacce jini ya ɗauke mata da daddare, kafin ta yi wanka alfijir zai keto, sai ta tsaya ta yi sahur, sai bayan ta yi sahur ta alfijir ya keto sannan ta yi wanka ta yi sallah, to wannan babu komai. Rashin yin wankan, tunda dai har jinin ya ɗauke da kafin alfijir ya keto, dan ta yi wanka bayan alfijir ya keto ba zai hana ta yin azumin wannan rana ɗin ba saboda wannan dalilin.
Kaga kenan ashe jini yana iya zuwa, yana iya ɗaukewa, yana iya ɗaukewa. Tana tsaka azumi kuma sai ya ɗauke. Ba ta azumi, sai da aka zo ƙarfe 8 na safe ko 9 ko 10 sai jini ya ɗauke. To za ta iya wanka, amma sai ta ba za ta ba za ta za ta iya ci gaba kuma da cin abincinta, ba za ta yi azumin wannan rana ba don lokacin azumin ya riga ya yo nisa. Saboda haka ba ta ɗauko niyya daga kafin keto alfijir ba, sai ta ci gaba da cin abincinta. In ya so sai ta ba za ta yi imsaki ba, ita za ta ci gaba da cin abincinta har zuwa faɗuwar rana, domin ita tana cin waɗanda aka ba su uzuri da wannan. Haka kuma ta ɗauko azumin, an kusa shan ruwa sai jini ya zo, to ya lalata wannan. So haka za ta tattara waɗannan kwanaki da ta bari na azumi, bayan sallah sai ta rama su. Kun ga mun samu guda huɗu daga cikin 12 da muka faɗa, shine wato mata guda huɗu: mai larura ta shayarwa wacce ta hana ta azumi, mai darura ta ciki da ta hana ta azumi, mai darura ta jinin al'ada wanda ita ba ma za ta yi azumi ba kwata-kwata, da mai larura ta jinin biki wanda mutuƙar jinin biki na zuba ko jinin al'ada na zuba, ba za a yi azumi a kwanakin waɗannan zubar jinin ba har sai Ramadana ya wuce. Sai ta ƙirga iya kwanakin da ta yi al'ada a ciki, sai ta rama su, ko kusa ko nesa, ko a jere ko a rarrabe, wanda za mu ji bayanin yadda ake ramuwar Ramadana da lokacin da ya kamata a rama shi, shin a rarrabe ne ko a harhaɗe, a kusa ne ko nesa, da wuri ko ba da wuri ba. Duk za mu ji waɗannan matsaloli a gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإذا بزاوية هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.